Kowa ya san aikin da yake, kuma kowa ya san abin da yake samu. Don Allah, abin da kake samu na daga halal ne, haƙƙinka ne har a wurin Allah, ko haƙƙin wani ne kake ci? Ya ɗan uwana, ka ji tsoron Allah. Wannan abin da ake faɗa, wallahi tallahi gaskiya ne. Inna ajalallahi la'at. Wannan lokaci na Allah na gaskiya ne, kuma sai an yi shi. Ka ji daɗi yanzu shekara 20, ka ji shekara 40, ka ji shekara 60, kana ta morewa ko? Wallahi tallahi za ka zo lokaci ɗaya za ka manta da duk daɗin da ka jin nan. Ka tuna ɗan adam da daɗi, daɗi baya dawama a jikin ɗan adam. Za ka shekara 40 kana cin mai kyau, kana jin yunwa za ka manta da duk abin da ka taɓa ji. Kana jin yunwa baka tunawa da daɗin jiya. Jiya in ka ji daɗi ma ka fi shan wahalan yunwan yau sama da wanda da jiya bai ma ji daɗin ba. Don haka kana zuwa za ka mutu ba, magana ta ƙare. Ka ci haram, ka ci haram, ka tara haram, ka tara haram. Me za ka yi da su ne, ɗan uwana? Wai dan Allah mutane me za su yi da kuɗi ne? Inda a ce mutum satar da yake yi abin da zai ci ne a cikinsa kaɗai, ko ya ciyar da 'ya'yansa kaɗai, sai a tsaya a kai, in an zo ƙona shi za a masa babbaka na iya abin da ya ci ne kaɗai. Wallahi da da sauƙi ɗan uwana. Wannan ɗin ma fa ba na ce ba za ka shiga wuta ba ne, za ka shiga, amma in aka babbake ya fita shi kenan. Don Allah, kuɗin da ka sata za ka iya kashewa? Kuɗin da ka sata wanda ka tabbatar za ka mutu ka bar gado ne, me za ka yi da su? Kana tsammani wani ne zai amsa tambaya akan waɗannan kuɗaɗen? Kai ne fa za a tambaye ka. Ka tara wa 'ya'yanka kuɗin haram. Ni waɗannan 'ya'yan wani alheri suka yi maka ne da suka cancanci da za ka tara kuɗin wuta, kai ka ba su, su sun ci halal, kai kuma ka je wuta? Me 'ya'yan nan wani alheri 'ya'ya suka yi maka da ya sa haka? Kana so a wataya a gidanka matanka su more, me alherin da matanka suka maka ne da suka cancanci da zaka jiyar da su kai ka shiga wuta? Haba dan Allah, yanzu son da muke wa mata da 'ya'ya ya kai yadda har za mu ɗauko kuɗin wuta mu riƙa ciyar da su da shi. Mu ɗauko kuɗin wuta mu biya musu kuɗin makaranta, mu kai su waje, mu kai su wane ne, mu musu kiwon lafiya da kuɗin wuta. Mu mu shiga wuta su su yi lafiya, mu mu shiga wuta su su zama 'yan boko. Don Allah muna da hankali kuwa? Wannan ɗan fa kai ka samar da shi, ba shi ya samar da kai ba. Da fa ba a san shi ba fa, shi ya zo kai ka fara san shi kafin shi ya san ka. Wai ka zo kana ta tara kuɗi saboda shi. Haba dan Allah, ina hankali a wurin mutum? Ka je a saka wuta, shi kuma wannan yaron fa duk kuɗin da ya ci ya ci halal. Shin wannan yaron kana da tabbacin zai maka addu'a? Kana da tabbacin ko yayi addu'ar za a karɓa akan kuɗin da ka sata? Jama'a mu ji tsoron Allah. Duk daɗin da kuɗi yake da shi, wallahi wallahi idan ya zama na haram ka guje shi. Bari ku ji yadda ake tsoron Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda gudun irin wannan yake cewa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, ya ce inni la anqalibu ila ahli, ya ce nakan iya dawowa gida fa ajidu tamrata saqita, sai in ga dabino ina sha'awa in ci, ko ina jin yunwa, dabino ƙwaya ɗaya saqita ala firashi, akan gado na nema a gidana na samu, in zo zan ɗauka zan ci. Thumma arfa'uha li akulaha, sai na yi haka zan sa a baki na zan ci. Thumma akhsha an takuna sadaka, sai in ji tsoron karfa na sadaka ne wanda Allah ya haramta mun ci. Fa ulqiha, sai in jefa in ce na haƙura. Su don Allah, manzan Allah sun salama inda zai ci da kuskure Allah zai kama shi ne, amma bai na jin tsoron kar ya je Allah ya kama shi. Kai da ni wani aiki muka tara da za mu ta cin kuɗi na haram? Ka ci, ka ci, ka ci, ka ci ya fi ƙarfinka, me za ka yi da shi? Manzon Allah me yi wa Allah da har zai sa Allah ya fushi da shi don ya ci dabino ƙwaya ɗaya? Amma ya ce wallahi ba zan yarda in je wajen Allah Allah ya tambaye ni wani abu na haƙi ba, abin da bai halatta ba. Allah ya ce kar in ci sadaka, shi yasa ya haramta wa kansa bai taɓa ci ba. Shubuha ne fa, ba da tabbas.
Yiwu an kawo sadaka ne, su saura ya halatta su ci, amma shi bai halatta ba, ba da tabbas.